Mu da warhaka, barkanmu da sake saduwa cikin shirin 77% shiri ne domin ku matasan Afirka. Ni ce Edith Kimani. A wannan makon muna ɗauke da wani shiri na musamman don ku wanda zai zo muku daga nan Eldoret, gidan jarumai. A wannan makon za mu yi nitso cikin duniyar wasanni a faɗin duniya. Ga abin da muke da shi. Muna bincike yadda za a magance cin hanci da rashawa a cibiyoyin wasanni na Kenya. Fitaccen ɗan tseren gudun na Eliud Kipchoge ya gaya mana sirrin yadda mutum zai mayar da hankalinsa idan yana gudu. A cikin Afirka ta Kudu kuma mun gamu da masu wasa da keken BMX na Soweto. Afirka ta samar da wasu shahararrun sunaye a fannonin wasanni daban-daban, tun daga 'yan ƙwallon ƙafa zuwa 'yan ƙwallon kwando, da kuma 'yan tseren guri mai nisa. Amma duk da haka, nahiyar na ci gaba da kukan rashin zuba hannun jari a misali, ko kuma rashin gudanar da ƙungiyoyi kuma watakila tun da farko cin hanci da rashawa a cikin cibiyoyin wasanni. Me yasa wannan nahiyar take zama koma baya duk da ɗimbin baiwar da Allah ya yi mata? To, na tattauna da 'yan wasu mutane a nan cikin garin Kenya domin su yi ƙoƙarin amsa mana tambayar.
Duk lokacin da Webster Likose yake shirin ɗaga abin nauyi, sai ka kamar yana shirin yaƙi ne. Yaƙi tsakaninsa da abin da ya kai kwatankwacin kilogiram 150 a saman kansa. Ɗauke da shi. Wannan ita ce rayuwar mai ɗaga abu mai nauyi. Webster kuma yana ɗaya daga cikin fitattu a Kenya. Ya dage kan hanyar tafiyarsa wasan Olympic, amma abubuwa ba su tafi yadda yake so ba.
Na yi nawa ɓangaren, na fito wajen motsa jiki kuma na yi duk iya bakin ƙoƙarin da zan iya yi. Amma abin takaici, misali ta yadda nake ga ya kamata na kasance ita ce yadda ake alaƙanta ni da tallafi ko kuma zuwa Olympic. Sun yi amfani da kuɗaɗen da ya kamata a taimaka min da su, don haka na ƙare na kasa kaiwa ga wasannin share fage, ban kuma sami wadatattun da za su bani damar shiga Olympic ba ko kaɗan.
A wannan shekarar Webster bai sami shiga gasar Olympic ba. Hukumar wasannin ƙasar ta cika da badakalar kuɗi wanda ya sanadiyar tsohon ministan ya fuskanci zaman gidan kaso saboda karkatar da kuɗaɗensu. Shi kuwa Webster ganin abubuwan sun yi yawa, hakan ya tilasta mishi ya bar ƙungiyar ta ƙasarsa ya kuma yi bankwana da burikansa tun yana ƙuruciya.
Gaskiya abin ne da ɓacin rai. Har ta kai ga matakin da kawai nake akwai yawan cajin kai irin waɗannan, ban taɓa tsintar kaina a cikin irin waɗannan dalilan ba. Hakan ne ya sa na yanke shawara na rataye takalmana, don haka ne na ƙare da yin faɗa ni kaɗai. Kuma abin takaici a sani na duk tsarin ya lalace ne duk saboda cin hanci.
Ɗan jaridan wasanni Bennett Dong ya gaya min cewa matsalar Webster ba ta daban ba ce, a taƙaice yawancin 'yan wasan Kenya ba ƙwararru ba ne. Amma duk da haka kusa da mu ga ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa matasa nan waɗanda suka dage wajen horar da taurarin Afirka na rayuwar gaba. To ina alaƙar ta tsaya?
Kalubalen da ake fuskanta a Kenya, zaka samu dan wasa na buga wasan ƙwallon kafa irin wannan, sai kuma ajin ƙwararru a nan kuma yayi abin da ake kira al'adar motsawa, domin ba su da gogewa ga irin wannan wuraren. Kuma galibi wannan ita ce babbar babbar matsalar da dukkan wani dan wasa ke fuskanta a ƙasar Kenya, saboda babu wani irin tsari a ƙasa. Ko da akwai wata makamancin irin wannan tsarin, yawanci a ce yake da damuwa matuƙa. Kuma za ga cewa idan matashi yana son ya fara harkar wasannin a ƙananan shekaru, ba ni da tabbacin me zai faru da shi a makomarsa.
Waɗanda suka yanke shawarar shiga gasar ƙasa da ƙasa kamar Olympics sun fuskanci ƙalubale kala-kala. Hotuna irin waɗanda ke nuna 'yan wasan da suka makale a filayen jirgin sama, ko kuma bidiyoyi kamar waɗanda ke nuna lalatattun guraren saukar fitattun 'yan wasa da ba baƙon abu ba ne. Abin da aka fi yawan ƙorafi a kai ma shine jinkirin biyan kuɗin ko kuma rashin kuɗin gaba ɗaya. Mutum guda ke ƙoƙarin canza hakan ita ce Cynthia Mambo. Tana fatan ƙirƙirar tsari da zai dinga samar da riba a wurare da dama na yanayin muhalli da ƙasashe a kamfaninta, wato Sport Connect Africa, kasancewarta tsohuwar 'yan wasan ƙwallon kwando saboda amfanin 'yan wasa.
Kamar idan mutum zai siya waya, wayar nan samar da ita aka yi, amma akwai wasu abubuwa da suka taru aka yi ta. Amma a bayan fage, waye ya ƙirƙiri wannan wayar, waye ke siyar da wayar, waye ke tabbatar maka da cewa tana da inganci da kyau ga wanda zai sayi wayar? To haka abin yake ma ga wasanni. Bambancin kaɗai kuma bambancin shine ana mu'amala da mutane.
A nan muhimmancin tattaunawa ta bijiro ciki, saboda dole ne a girmama 'yan wasanni, dole ne a girmama magoya baya da kowa da kowa yana tsakani.
Ga matasan 'yan wasan da ke sansanin wasan ƙwallon kwando na Bikapo, akwai sauƙin kasancewa da kyakkyawan fata. Idan muka koma gurin motsa jiki, Webster bai da tabbas. A yayin da ya amanna da cewa Kenya za ta yi wakilci a fannonin wasanni daban-daban a matakin fitattun mutane, amma baya tsammanin wannan ranar za ta zo nan kwana kusa.
A farkon shekarar 2022, gwamnatin Kenya ta baiwa dukkanin fannonin wasanni da kuma ƙungiyoyi akan su mayar da hankali kan lafiyar ƙwaƙwalwa da kuma shirye-shiryensu. Yanzu haka, a yayin da Kenya ta ci gaba da fitar da wasu daga cikin kyawawan 'yan tseren nesa, wasanni a wannan ƙasar ana ta fama da matsalolin lalata da lafiyar ƙwaƙwalwa har da kuma abin takaici da cin zarafin mata. To, na ji daɗin samun damar zama tare da Eliud Kipchoge, wanda za a iya cewa babban ɗan tseren gudun fanfalaki ne, don ganin me za a iya yi game da wannan, na kuma samu damar yin wasu zafafan tambayoyi wanda amsoshin za su ba ku mamaki.
'Yan jarida na mishi lakabi da GOAT, wanda yake nufin The Greatest of All Time. Kuma hakika ɗan tseren gudun fanfalakin na Eliud Kipchoge ya tsere sa'a, musamman tun lokacin da ƙasar Kenya ta kafa tarihi a Vienna cikin shekara ta 2019. A matsayin mutum na farko a tarihi wanda Kipchoge ya karya shingen sa'o'i 2 a matsakaicin gudun kilomita 1 cikin mintuna 2 da daƙiƙu 50. A shekara ta 2021 ya yi nasarar cin zinariya ta biyu a Olympic, wanda duk da haka bai isa ba. Yanzu shekarunsa 37, Kipchoge ya bayyana burinsa game da cinye dukkanin manyan lambobin yabo na Abbott World Marathon Majors. Amma waye ya sanadiyyar shaharar wannan fitaccen ɗan tseren? Kuma sannan daga ina ya samu wannan ƙwarin gwiwar? Domin mu gano shi, shi ya sa muka yi tafiya zuwa gonarsa da ke can kusa da Eldoret, domin mu samu keɓaɓɓen lokaci tare da Eliud Kipchoge.
Gonar tana da girma sosai, ga ta da kyau sosai.
Eh.
Amma baka da niyyar yin ritaya?
Ba yanzu ba tukunna. Ba yanzu ba, ni ba yanzu ne zan yi ritaya ba gaskiya.
Duk daga baya za mu yi.
Haka ne.
Sai dai ina ganin kai ba za ka iya daina yin gudu ba watakila ko.
A'a, ba yanzu ba tukunna.
Ka kai shekara nawa kana yi?
Na kai shekaru 18 yanzu.
Shekara 18.
Eh.
Wannan shekarar ita ce ta 18 ɗin kenan. Duk lokacin da ka ga abubuwan da ka cimma a rayuwa, dole ne ka alfahari sosai.
Eh, haka ne, ina alfahari da kaina, ina alfahari da waɗanda suke kusa da ni, domin ba don su ba, ba zan iya kawowa inda nake ba a yanzu.
Eh, haka ne, dama abin da nake so mu yi magana a kai kenan. Mutane da suke tattare da kai, kuma ta yaya kake da ƙwaƙwalwa mai kyau duk da ƙalubale.
Haka ne.
To, kana ganin ba damuwa mu je cikin rumbunka mu zauna a can? Na hango tarin harawa a wajen, domin yau zan zaunar da kai ne akan tarin harawa da ke kewaye da gurin.
Haka ne, ba matsala.
To, shikenan, mu je. 'Yan wasa a taƙaice sukan yi fama da jure tsananin damuwa da kuma matsin lamba, sukan yi fama da ƙalubale wanda a wasu lokuta ba a faɗa musu a ji. A bara a wannan ƙasar manyan 'yan wasa uku abin takaici sun rasa rayukansu. Ta yaya kuke tantance lafiyar 'yan wasa mazansu da matansu, lafiyar kwakwalwarsu, musamman a nan Kenya a halin yanzu?
A ganina damuwar da 'yan wasa maza da mata suke ciki yana ƙaruwa, kuma abun takaici ne, amma saboda ana rayuwa a cikin mutanen da ake kewaye da su, mutane ne waɗanda ba su da kirki.
Shin ka taɓa samun kanka a cikin wannan irin yanayin inda ka sha fama da irin wannan mummunar damuwa? Idan kuma haka ne, ta yaya ka shawo kan abin?
Ina kewaye ne da mutanen kirki tsawon shekaru 18, kuma a zahiri, ciki da kuma wajen wasanni. Don haka ina ganin cewa ina ɗaya daga cikin masu sa'a. A gaskiyance ina da ɗabi'u masu kyau, haka yasa nake taƙama da kaina, wannan da shi zan iya rayuwa. Ina da abubuwan da dole sai dai na mutu tare da su a wannan lokutan.
Menene waɗannan ɗabi'u da kake cewa suna da matuƙar muhimmanci a gare ka, wanda a zahiri ba za ka iya rayuwa ba?
Kima ta mutunci a wasanni, abin da nake nufi da mutunci shine ƙarfin halin da nake samu daga gurin mutane nake kaiwa gudun mil na gaba, ƙarfin halin tunkarar komai a rayuwa, darajar iyali, darajar tarbiyyar kai, darajar daidaito. Don haka ba zan iya rayuwa ba tare da waɗannan ɗabi'un ba.
To su waye waɗannan mutanen da kake kewaye da kanka da su wanda kake cewa ka gane su ne waɗanda suke kwantar maka da hankali idan abubuwa sun cakuɗe?
Eh, ina kewaye da kocina ne, wato Patrick Sang. Ina samun dukkan wasu ɗabi'u, ina samun dukkan wasu abubuwan da ake buƙata daga gurinsa wanda ya shafi rayuwa.
Shin za ka iya mana bayanin wannan muhimmin abubuwa ne ya koyar da kai duk tsawon shekarun nan? Ina nufin ka daɗe tare da shi?
Eh, haka ne. Abu na farko shine na yarda da kaina. Na ɗauki kaina a matsayin ni ne kan gaba. Yin rayuwa ta amana. Wannan shine abubuwa guda ukun da ya gaya min lokacin da nake ƙanƙani na.
Eh, ina ƙoƙarin na fahimci irin yadda kake danna ɓacin ranka haka da kyau. Domin a tattaunawarka ta baya cewa tarbiyya na ɗaya daga cikin hanyoyin yin hakan. Shin ita kaɗai ce hanyar? Domin kana da zafin rai.
Eh, na fahimci yadda rayuwa take. Kin san a wannan duniyar mutum yana buƙatar ya fahimci rayuwa. Kuma idan wani abu ya bijiro gabana ta hanya mara kyau, ina buƙatar fahimta. Saboda rayuwa akwai ƙalubale.
To ta yaya kake tunkarar wasu daga cikin ƙalubale ko kuma ya kake shawo kansu a baya? Domin ka san 'yan wasa sukan ji rauni a kowane lokaci a jiki, kuma a tunanina hakan yana iya haifar da matsin lamba. A kasa yin gudu wanda hakan babu daɗi a rai. A kasa samun horo mai kyau wataƙila don kawai ba ka son yin komai.
Duka waɗannan ƙalubale ne. Idan mutum bai da horo a yau, to gobe ma rana ce. Amma yana da kyau mutum ya sami horo a kowane yanayin da ya tsinci kansa. Wannan shine abin da nake amfani da shi koyaushe kuma na saka a raina. Saboda komai rashin daɗin horo wataran zai yi amfani a nan gaba.
Eh, haka ne, wannan abin sha'awa. Wace shawara kuma za ka bai wa sauran matasa ƙwararru? Na tabbata kuna yin gudu tare da su a koyaushe. Dole suna ganin ka akan tituna kuma suna son su gaisa ko kuma ku ɗauki hoto tare. Wace irin shawara za ka ba su domin matasa yanzu suna fuskantar ƙalubale?
Kuna buƙatar ku nuna cewa ku ƙwararru ne na gaske. Ba wai zama ƙwararrun ba kawai. Ku girmama sana'arku, ku girmama aikin da yake gabanku da ƙwarewarku. Kuna aiki, ku nuna ƙwarewarku, ba wani ne zai girmama ku ba. Ba wuyar dasa komai a gabanku wanda kuke so ku dasa shi mai kyau, amma ba zai yiwu ka dasa shi ta hanya mara kyau ba. Ni idan wani abu ya zo min mara kyau, nakan ƙoƙari na ga na daraja shi ya kasance ya zama mai kyau. Bai kamata mu yi aiki ta hanya mara kyau ba.
A gaskiya ina son ka ci gaba da dawowa kan wannan ra'ayin naka na ɗabi'a, kuma ina ganin daga ƙarshe na fahimci hakan kan cewa idan mutum ya tsaya ƙam saboda wani abu, to da wuya mutane su cutar da tunaninsa. Idan ka yi tunani game da makomarka a wannan lokacin, domin kai mutum ne da ya cimma duk wani abu a sa'arsa a daidai wannan gaɓar, me kake hangowa?
Ina hango cewa ina buƙatar na sanya ƙasar nan tamu ta zama ƙasa wacce take tsere da kuma wasanni. Har yanzu ina jin ƙishirwar aiwatar da hakan. Don haka ka ƙarfafa gwiwar matasa masu tasowa, ka gaya musu cewa idan ka ce eh a zuciyarka da tunaninka kuma ka furta da bakinka, to ka ce yadda za ka iya. Ba wai kawai game da wasanni ba, game da kowane irin sana'a ne ma. Muna buƙatar mutane da su dinga girmama sana'o'insu, muna buƙatar mutane su sa hannun jarin kansu da na iyalansu da kuma abokansu da maƙwabtansu. Wannan shine abin da muke da shi a ƙasa, haka mutane kamata su kasance.
Eh, haka ne, wannan abu ne mai kyau. To ta wace hanyar kake shirin mayar da mu ƙasar masu yin tsere? Domin kuwa ba wuya iya samun ƙwarin gwiwa daga gare ka, kuma zai yi wuya a farka washe gari da safe kawai ka kama gudu.
Ina gaya wa mutane cewa kafin komai za ka iya ware minti 30 kafin ka yi gudu.
Su kuma mutane da suke cewa ba su da lokaci fa, ayyuka sun yi musu yawa, sabgogi. Me za ka ce game da wannan?
Babu wanda aiki ya yi masa yawa a duniyan nan. Babu wani nauyi a duniyan nan. Akwai nauyi dai, amma babu wani nauye-nauye, komai yana da lokacinsa.
Ana buƙata a samar mishi da lokaci.
Eh, a kuma tsaya akan lokacin.
Wannan tattaunawa ce da na tabbata ba zan taɓa manta da ita ba. Game da batun rashin mantuwa, na taso ina tuƙin keke amma ba mai girma kamar wancan ba. Amma dai kun gane abin da nake nufi. Ya kasance lokacin wasanni mun dawo gida da ƙura, tayar ta sace. Amma ku yarda da ni, duk iya ƙwarewar mu ba mu yi kusa da waɗannan matasa na Afirka ta Kudu da suke yi ba.
Suna cikin al'adu ne na keken BMX da ke tasowa a Soweto wanda ake baje kolin wani irin salon gwanintar wasa da keke.
Suna jujjuyawa kamar manyansu a Soweto, tsere, kotsewa da kuma jujjuyawa ba wasan motoci ba ne kaɗai. Matasan Soweto sun kai matakin wasan zuwa wani matsayi a kan kekunansu da suka ƙera na musamman. Da zarar an shigo ƙarshen mako sai matuƙan Soweto su cika kan tituna. Nan ne unguwar da al'adar hawa keke take tashe. Sarkin jujjuyawa kuma Makwekwe wanda aka fi sani da Makesh shi ne tauraron da babu kamarsa a gurin.
Duk lokacin da nake jujjuya kekena, sai ka ce ina fita daga hayyacina ne. Akwai aljani a jikina kuma shi yake canza ni daga Makwekwe zuwa Makesh.
Shekaru 4 da suka wuce, Makesh ya ƙera keke mai riɓi biyu na farko, keken BMX mai ƙarin tsayi wanda aka saka kwalaben roba a tayarsa ta baya. Ya dace da jujjuyawa da kuma janyo wa Makwekwe shahara da ɗaukaka.
Tsarin rayuwa ce wacce muke alfahari da ita, saboda Makesh ne ya nuna mana ita kuma zan iya cewa shi ne jagoranmu baki ɗaya. Saboda shi ne ya saka mana ra'ayin wannan wasan. Duk wanda ya fara shi ne ya saka mana sha'awar yin wannan wasan hakan.
Makwekwe ya samu ƙarfin gwiwa ne daga wasan jujjuya motoci. Wasan ya ƙunshi juya motoci a guje ana zagayawa ana ganganci da nuna gwaninta. Irin wannan wasan ya samo asali a shekarar 1980 a matsayin wata al'ada ta samarin Afirka ta Kudu. Idan an yi nasarar satar motar akan rako ta har gida tare da fasassun tayoyi. Wannan shi ne zama ɗaya daga cikin hanyar da suka samo wannan wasar. Kuma tun daga lokacin ne wasan jujjuya ababen hawa ya fice a Afirka ta Kudu. Matasa a shirye suke su rungumi wannan wasannin. Daidai mahimmancin gwanintar jujjuya wasan su ne kamannin kekuna, wanda ƙira ne na musamman a kuma canza musu kamanni har ƙarshe. Kekuna masu ƙira ta musamman masu ƙerarren wili, bugu da ƙari ɗauke da farashi a jiki da kuma sadaukarwa mai yawa.
Muna gyara wa mutane kekunansu mu kuma caje su kuɗi, amma kuma muna shirya tarurruka da muke cakuɗawa da sauran matuƙa kekuna don taimakon juna. Saboda iyaye ba za su ba wa mutum kuɗi ya canza wa keke kamanni ba, ganin su wannan ba sana'a ba ce.
A can gida Makwekwe ya gama shirya kekunansa saboda wani wasa ta musamman. An gayyato musu wasu motoci biyu domin yin wasa tare a titi. Sun kasance tare da Makwekwe domin haɗuwa su yi wasa tare. Lady Dali ta murza motarta a kan titi ta fara yin wasa. Bayan ɗan lokaci kaɗan Makwekwe ya biyo bayanta da tashi gwanintar. 'Yan wasan biyu da za su karɓi wasan tare. Amma suna so su fara ganin yadda mutane za su ji a ransu game da gwanintarsu.
Irin waɗannan motocin suna da ƙwari sosai, kin gane abin da nake nufi, kuma mun fi su samun yawan barna, amma shi ya kawo irin wannan wasan. Kin ji yadda mutane suke ihu lokacin da ya shigo ciki da kyau, wannan abin sha'awa ne, ya ƙware sosai. Kekunan Makwekwe sun bazu duk cikin faɗin Soweto da kuma garuruwan da suke maƙwabtaka. A gurinsa da kuma ragowar sun zama wata na'ura da suke nuna 'yancinsu da fasaharsu da kuma wani tushe na sabuwar al'adar wasan kekuna. Kekunan suna da muhimmanci a rayuwar Makwekwe. Ya rasa iyayensa shekarun baya, kuma shi yasa ya daina zuwa makaranta. Yanzu yana zaune da gwaggwansa.
Lokacin da na fara wannan, mahaifiyata ta goya min baya sosai kafin mutuwarta. Da za ta yi alfahari da ni matuƙa saboda na yi tasiri a harkar wasan kuma na koyar da wasu yadda ake yin wasan. Kin san mutane yadda suke goyon bayana, don haka da mahaifiyata ta yi alfahari da ni sosai.
Sha'awar nan ta Makwekwe duk da cewa akwai haɗarurruka, wasu daga cikin abokansa sun ji raunuka a lokacin da suka yi karo da motoci a kan hanya, wasu ma har mutuwa suka yi. Domin samun kwanciyar hankali a wasan nasu, matuƙan suna haɗuwa ne a guraren da babu motoci ko cunkoso.
Kun ga wani abu ne a raina yana matuƙar son na gwada abun nan, sai dai watakila sai bayan wasan zamiya na yashi. Yanzu haka wasan zamiya a yashi shine mafi wasa mai zafi, wanda yake da kama da wasan zamiya na dusar ƙanƙara, ya haɗa da gangarowar ƙasa zuwa bisa tudun yashi. A ina za mu gwada wannan? Wataƙila ba dai nan ba, wataƙila sai dai tarin yashin mafi girma a duniya da ke Namibia, ina tunanin dai hakan ne.
Akwai daɗi ga sauri ga ɓata jiki, zamiyar kan yashi tana shahara ne kuma wasan yana dab da shiga sahun 'yan uwansa manya, wato zamiyar kan ruwa da kuma na dusar ƙanƙara.
Gasar ana gudanar da ita ne a aika a ƙasar Peru cikin shekarar 2019, wadda ya haɗa da ƙwararru da kuma magoya baya daga duk faɗin duniya. Amma wasan zamiyar kan yashi kan samu gurin zama a Afirka. Swakopmund, Namibia shine guri na farko don samun kuzarin wasan motsa jiki, kuma wasu daga mazauna garin suna son su mayar da Swakopmund aljannar wasan zamiyar yashi, inda manya-manyan tudun yashi na duniya a nan suke. Wasan zamiyar yashi ya zama hanyar samun kuɗi ga mutane da yawa kamar Blanco.
Tafiyar ƙafa zuwa hawa saman shine mai wuya, amma daga baya komai sai ya zamo da sauƙi.
Blanco yana kai baƙi masu buɗe ido can saman tudun yashin a kusan kowace rana, yana gaya musu su ɗan zauna kaɗan a gurin, amma tafiyar hawa mita 150 wani nau'in motsa jiki ne mai ciwo. Amma kuna cikin zafin rana ne na Namibia, duk da haka kuma kuna sanye da takalmin lokacin sanyi. Muna ɗauke da allo na zamiyar dusar ƙanƙara, mu more lokacin ku. Babu wani zafi, Blanco da tawagarsa dole su yi amfani da kayayyakin sanyi na ƙasashen Turai.
Muna saman duniya!
Abokin Blanco Rabanelli yana ta gyare-gyare kafin kowace zamiya, sai ya tabbatar da cewa allon nasu ya yi sumul-sumul a zahiri, domin kuwa shafe su da mai yana da matuƙar muhimmanci a wajen zamiya.
Dole koyaushe kafin mu fara zamiya sai mun tabbatar da cewa mun shafe su da mai, mun goge shi kafin ya bushe, mun watsa mishi yashi a kai. Bayan mun sa yashin, sai mu goge shi kamar Mr. Miyagi. A goge shi sosai.
A 'yan shekarun da suka wuce an ɗauki wasan zamiyar kan yashi mai mahimmanci, har ma akwai ƙungiyar Afirka ta Kudu, ƙungiya ce daga baya ta rushe tare da wasan zamiyar kan yashi mafi yawancin wurare ya zama na buɗe ido ne kaɗai, haka kuma shekarar da ta wuce. Ba ta harkokin kasuwanci ba ce ba ita ma saboda annobar corona, amma Rabaleni bai daina zuwa ba.
Haka wasan zamiyar kan yashi yake ɗan uwa. Ni da abokaina da ke nan muka kafa ƙaramar ƙungiyar wasan zamiyar kan yashi. Kuma muna kawo baƙi masu yawon buɗe idanu gurin nan mu koya musu yadda ake yin wasan. Don haka muna da abubuwa masu kyau na duniyan nan. Muna da tarin yashi a wurin nan. Muna da babban hanyar tsallaka teku.
Rabalen da abokansa suna sa ran koyar da baƙi da yawa nan gaba kan yadda ake hawa kan allon nan. Waye sani kuma wataƙila wataran za a sake yin gasar zakaru cikin wannan kyakkyawan tarin yashin.
Bari mu dawo da ku nan Kenya inda muka haɗu da wani mutum da ya bambanta da kowa, wato Ayub Alulu Masakwe, mai koya wa zakaru faɗa kun ji dai. Faɗan zakaru yana da girma a al'adar yammacin Kenya, sai dai shaharar wasan nan na gargajiya yana dusashewa tunda harkokin zamani ya mamaye gurbin harkokin rayuwar karkara a Afirka. Masakwe ya dage wajen rayar da wannan tsohon wasan, yana koyar da zakarunsa tare da taimakon 'ya'yansa gaba ɗaya.
Wannan mutum ne da yake shirin yin faɗa, Ayub Alulu Masakwe, shine sarkin faɗan zakaru. Ya shahara a yankin garinsu a gundumar Kakamega da ke yammacin Kenya. Amma kafin ya je da'irar gurin wasan nasa, Ayub yana duba duk kayan shirinsa ya gani ko suna aiki. Faɗan zakaru baya taɓa ƙayatarwa a nan idan babu waɗannan kayan. Faɗan zakaru abu ne da yake cikin al'adun al'ummar Luhya na Kenya. Ana gadar wasan ne daga wannan zamani zuwa zamani na gaba, kuma Ayub Alula yana son 'ya'yansa su rayar da wannan gadon nashi.
Idan 'ya'yana suka girma, zan so su yi alfahari da al'adarsu kuma su san cewa da ita ne nake biya musu kuɗin karatunsu. Bai kamata kawai sai a labaran talabijin ko kuma sai a jarida za su karanta tarihin babansu ba. Ya kamata su san su ma suna cikin al'ada tun daga tushe kuma su san sun taka rawa sosai tun daga ƙuruciyarsu har zuwa girma.
Kamar kowace sana'ar iyali, kowa yana da rawar da za ta taka. 'Yan matan suna nishaɗantar da 'yan kallo a yayin da samarin suke kula da zakarun. Ita kuwa 'yarsa Mildred Malesi tana sanar da kowa da busar bubuzelarta.
Na fara yin wasan tun ina 'yar ƙaramata, ba zan iya tuna shekarun ba, amma lokacin mahaifiyata tana raye, a wannan lokacin muke yin wasa tare da shi, duk yawancin wasannin kuma yana koyar da ni yadda zan yi wasan. Don haka lokacin da muka samu wannan bubuzela ɗin sai ya koya min yadda ake busawa. Daga nan na fara koya a hankali a hankali, ana samun ci gaba a hankali, kuma na san yanzu yadda ake busawa kuma ina cikin farin ciki.
Amma da zarar an fara gwabzawa a faɗan, babu abin da hankali yake koma akai illa filin wasan. Alulu shine alƙalin wasan, yana sakawa zakarin idanu sosai, wasu lokutan kuma yana shiga cikin filin idan abubuwa suka fara muni. Ga Alulu, wannan ya wuce batun nishaɗi, da haka yake samun kuɗin shiga.
Duk lokacin da na ga babana yana haɗa gasar faɗan zakaru, sai na ji farin ciki saboda hakan yana nufin cewa za mu iya zuwa makaranta, mu ci abinci, buƙatunmu na gida za su samu, kuma duk wani abubuwa da za su samu daga gare shi ne, daga shi ne.
Kamar sauran 'yan uwanta, Mildred ta sani sarai irin abubuwan da sana'ar babansu ya yi a gidansu. Tana fata faɗin zakarun nan na al'adu ya sami karɓuwa sosai, kamar sauran al'adun gargajiya masu yawa da suke cikin hatsarin ɓacewa.
Ina fatan cewa kamar yadda lokaci yake tafiya zai samu wanda zai yi tallansa ya saka shi kuma a can sama ba a ƙasa ba. Ina nufin sama sosai ba ƙasa ba.
Faɗan zakaru yana da mummunan sakamako tsakanin masu kare haƙƙin dabbobi saboda kyakkyawan dalili, amma Alulu baya son dabbobinsa su cutu. Bayan wasu 'yan mintuna suna ciccika da tsinin baki da kuma cizge gashi, ɗaya daga cikin zakarun ya yi tafiyarsa. Alulu ya ɗaga wanda ya nasara sama. Zai iya kasancewa shi kaɗai ne mai irin wannan, amma yana fatan wannan al'adar ta ci gaba har zuwa wani zamanin.
Iya abin da muke ɗauke da shi yau kenan, ku sanar da mu abin da ra'ayinku yake. Kar ku manta ko da yaushe za ku iya saduwa da mu a Facebook ko Instagram hatta ma a YouTube. Muna son mu ci gaba da tattaunawa tare da ku sosai. Na gode da jimirin kallo. Suna na Edith Kimani, na kawo muku shirin daga wannan babban garin na Eldoret. Yanzu za mu bar ku tare